Wanda zai zo masallaci kaga ya sa jallabiya, ai ba sace al'aura ka dai ba, ya ma ci ado ne ya zo masallaci. To a nan wajen za mu iya haɗawa da jawabin cewa duk da ana maganan za ka iya sallah da gyabto, to kar ku manta ba ana nufin ka ɗaura shi daga cibiya ko zuwa gwiwa ba, nan sama kuma ga haka tsirara. Kun fahimta? Saboda muna da hadisin da annabi ya ce kar mutum ya yi sallah alhali babu wani abu a saman kafadarsa. Kar ka yadda ka yi sallah babu wani abu a saman wa. Dole ka ga idan za ka yi sallah da wannan sarawil din, to sai dai ka ɗauro shi ya zama yana da walwa, ka ɗauro shi ta yadda zai rufe gwiwanka da cibiyarka har zuwa nan, ka sagalo shi zuwa kafadanka, kaga ya rufe, sai ka yi sallarka. Amma ba yana nufin a karama kallahu kai ka zo ka sa wando ka ci bel amma ba riga a jikinka ba ka shigo mana masallaci ka ce ai ya halatta ai sallah haka. Kaga a nan wajen kaga sai mu ce maka saba wa sunna annabi kuma sallarka bata yi ba. Sallah da singlet fa ya halatta ko bai halatta ba? Ya danganta da irin English. Eh? Ta cika wannan sharadin? Ya danganta da irin singlet din kamar yadda dan uwa ya faɗa. Yanzu misali kamar singlet din da mutum zai sawo kaga tumbi ya turo ko kaga ala gari cibiya a waje, yana ja tana ƙara jawowa, yana ja tana jawowa. Kaga yanzu wannan duk yadda ya ruku sai ta nuna bayan shi, kuma cibiyar shi za ta riƙa fita. Kaga wannan bai halatta irin sallah da irin ta ba. Amma wacce take yalwatacciya ce, singileti ne amma yalwatacciya, ta rufe mishi har cibiyarsa ta kuma gashi ya sa wando, wannan ba laifi sallan sa a wannan yanayin. Amma kayan da mutum zai saka ya ringa bayyana bayansa ko mazaunansa ko yana bayyana wani ɓangare na jikinsa, wata irin sallah da gayu suke ta wulakanci, malam an rena addini wallahi malam. Wato gaba ɗaya mutane digirgire suke da addininsu. Sai kaga mutum ya zo da wando masallaci, idan ya zo ka san me yake yi saboda bala'i fa. Idan yana zuwa wannan gajeren wandon ne saboda ba za ta kai gwiwa ba, to dama tun da akwai wata a ciki sai dan zamo ta, kana hango wannan boxers din na ciki sai dan zamo ta. Idan ya dan zamo ta haka sai dan rufe mishi gwiwa, ba dai an ce gwiwa ne za a rufe ba, to an rufe. To sallan nan haka za a yi ta. Eh, yanzu malam an shiga ta malam ko gaban sarkanka ka je haka za a baka aure? Ka gwada zuwa mana magani. Wato Allah ka rena. Za ka je gaban surukanka da gajeren wando? Ka je kana sagin, ba shi suke cewa sagin ba? Sannan jawo shi an dan zoɓo shi. Wai za a zo gaban Allah a yi sallah haka? Ka zo gaban Allah a cikin rashin mutunci. Amma idan za ka je gaban surukanka kana neman hula ne da kaftani. Wani ma haya zai yi ko aro saboda wai yana so a gan shi a mutunce, kuma kai ka zo wa Allah a tsiyace. Ka je wa surukanka a mutunce. Ashe kai kanka ka san wannan shiga ba shiga ba ne mai kyau. Ko normal wannan kaya da ake sa t-shirt, riga da wando, bai da ya je wajen surukinsa haka sai ya samu manyan riga ya tafi, saboda in ya je ya ce to a gana da mutunci, in ba haka ba za su bani auren nan ba. To yanzu shi Allah ne aka rena a masa sallah a wulakanci. Haka mata suke yi, haka maza suke, kowa da irin yadda ya riƙe addinin. Yanzu matan Abuja yanzu irin ɗabi'ar da suke yi, haka mace za ta fita kawai ba hijabi ba komai, sai ta tafi tana zuwa Sahat ko kuma ta je Zomfo ko wani guri in sallah ya kama ta. Su kuma mutanen wajen saboda lalatattu ne, yan taya bera bari sun ɗanka musu hijabansu sun aje. Idan kin fito ba hijabi to ki taho ga hijabi nan da za ki yi sallah. Dan Allah wannan banna ne ko ba banna ba ne? Banna ne. Kun ce musu kasa sa hijabi. Shi hijabi yana da alaka da masallaci ne kawai? Bai da alaka da masallaci kadai, yana da alaka da rayuwar mumuna ne gaba ɗaya. To ɗabi'an matan Abuja ne wannan. Kuma wanda suka taimaka musu wa'annan mutanen da suke zuwa su haɗin nan, kana shiga kawai sai ga hijabai a sagale, an sagala musu. Idan kin fito ofis baki da hijabi, ki zo ga wannan. Menene tsammanin kan ba a taimake su ban sun fito ba dole suka fito da hijabin ba. Shi addinin mu yanzu a masallaci yake, in mun fita ba mu da addini. Irin wannan tozarcin da kuke wa addinin Allah ko wulakanci, to irin ta ne Allah zai mana. Yadda ka mu'amalance Allah, haka Allah zai mu'amalance ka. Bai yiwa ka shuka dawa ka ga gero, ka ga shinkafa ya fito, ko ba haka ba? In dawa ka shuka haka dawa za ta fito. Yawwa, sawa'un bi sawa, Allah ya kiyaye. To saboda haka ita kuma mace dama an ce ta rufe jikinta gaba ɗaya, bandawa fuskanta da tafukan hannayenta ne Su ne ba al'aura ba. Kenan da mace za ta yi sallah, shara ɓanta a waje, ba ta da sallah. An yi gane shara ba yi? Kaga wasu ba sa jin Hausa. Malai, ina ne shara ba? To wurin ce kauri. To an gane kauri yayi. Yawwa, baya. Yawwa, ai shine nake magana. To ai ka hada za a ce kauri gaba ɗaya. Ba shine kauri ba. Izarul mu'min, izarul mu'min nisfu saqai. Wandan mumuni rabin kaurinsa. To ina ne kauri yayi? To sai a ce sharaban shine baya ba? To nan gaba sai a ce kauri ko? To gaba ɗaya nan wajen idan ya bayyana na mace, to ba ta da sallah. In tana sallah ba ta da sallah. Ko ta yi sallah gashinta a waje, shi ma an samu matsala. Ko ta yi sallah hannayenta nan duk a waje, shi ma nan ba ta da sallah. So ake ta zama cikakkiya kamila a sadda take sallah. In ta yi sallah kuma sitira da ta sa yana nuna jikinta, shi ma ba ta da sallah. Shara-shara ba ta da sallah. Dole ta sa kammalallen sutura ta yi sallah. Na taba zama a wani masallaci, ina zaune kawai sai na ga wata mata ta shigo daga ofis dawo. Muna zaune sai na ga kawai ta shigo, ta dawo daga ofis kawai sai ta shigo masallaci. Malam, siket ne ta sa rabin kaurinta nan. Irin kayan nan da masu ma'aikata banki suke sa, ka gane shi ai. Ma'aikatan banki. Ka san suna dan saka su ta haka, su maza za su sa sut da wando, su kuma mata za su saka sut da yar siket rabin gaure. Sai alaman da zai nuna ita musulma ce, sai ta saka wani hijabi iyanan wuya haka. To aka ta shigo masallaci, ta zo ta kama sallah. Nurses ma haka suna sa ko? To haka ta shigo masallaci ta kama sallah. Ta zo ta kama sallan ta na bari ta gama tas. Tana gama na ce a shiga ta malama daga ofis suke, ta ce ya ce amma kin san yin sallah da wannan abin bai halatta ba. Ta ce wala ba ta sani ba. Ta ce to a ƙa'idar musulunci ba ki da sallah. Ta ce to, ya ce saboda gaba ɗaya jikinki ai a bayyane yake, ai ke al'aura ce. Ni mata jawabi, ya ce to hakan kin je gida yanzu ki cire wannan kayan ki sake sallah. Ka gani mutane ba su san addini ba. Ba a san addini ba. Ko ba haka ba? Ba a san addini ba. To irin wannan mas'ala suna nan da yawa. Sai mas'ala ta gaba, ya muke da lokaci? Saura minti 10. Saura minti 9. Akwai masu tambayoyi saboda nan sabon karatu za mu shiga. Nan annifaqu yanqasimu ila qismayn, za mu magana game da munafinci. Shi kuma ya kasa munafinci kashi biyu. Menene munafinci kuma wace ce babba wace ce karama? To karatu ne mai faɗi gaskiya. To za mu tsaya nan sai mu ba da dama mutane su yi tambayoyi. Wa alaikum assalam. Ai daga farko ya ce mace ne ta yi sallah amma hijabin har ƙasa, amma hijabin shara-shara ne ana ganin jikinta. Daga nan zaka koma ta'arifin hijabi ne, me hijabi ma tukunna. Malamai suka ce hijabi yana cika sharuɗa guda uku ne. Na farko dole ya zamanto daga sama ne zuwa ƙasa, ba yana nufin ya ja ƙasa ba. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhan nabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina, kaga yudinina su kusanto da tufan ne ƙasa, ba wai ya ja ƙasa ba. Na biyu ya zama yana da kauri ta yadda ba a ganin jikinta. Irin wannan hijaban da mata ke sa wanda kana kallon yanayin surar jikinta da yanayin duk wani lankwasa da markwada a jikinta duk kana gani. Wannan ba hijabi ta sa ba. Wannan ba hijabi ba ne. A musulunci wannan ba hijabi ba ne. Dole sai ya cika sharaɗin kauri sannan ya zama ya mamaye, ya wato ya game jikinta gaba ɗaya. Ya zama kuma ba shara-shara ba ne da ake iya ganin jikinta. Saboda akwai hijabin da zaka hango shi irin na roban nan. Za a gan shi tun daga sama har ƙasa. Akwai wanda ma za a gan shi kamar riga yake. Idan ta saka shi za ga har wani hannu aka yi haka. Kana kallo duka nan mamanta nan gaba ɗaya ya nuna. Har nan wato hips nata duka ya nuna, wa kuma amma hijabi ta saka. To wannan a musulunci ba hijabi ba ne. To in dai kuma bai karɓi sunan hijabi ba, to kuma ba zai sallah ba. Shi ne kawai karatun. In dai bai karɓi sunan hijabi, bai cika sharuɗin hijabi ba, To wannan hijabi ba zai sallah ba. Inda ka jala ce ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjid. Kaga inda kulli salatin kenan. Ku ɗau ado, ku sa kaya kammalalle mai tsafta a sadda za ku yi sallah. Da haka duk macen da ta sa wannan hijabin ba sunan hijabi ba. Shedan ne ya biyo ta bayan gida. Yace tunda an ce dole sai kun sa hijabi, to ga wani hijabi na bullo muku da shi. Haka nan hijabi mai kyalkyali shi ma duk ba hijabi ba ne. Hijabi mai kyalkyali shi ma ba hijabi ba ne. Awwa. To duk irin waɗannan sai an kula saboda a kauce wa sabawa Allah. Allah ya kiyaye. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am.
Kuna tafiya, masu zama gida za su sallah kamar mutum kuma kun je kun zo kuna kusa, kila wani ya saka wa masallaci a ba ta wani bismillah kuma kuma sallah. Su biyu ne, ɗaya sai ya ja sallah, shi ɗayan da kuke tare sai ya ji wani abu guda huɗu ne. Sallah raka ya gama ta biyu sa da shi da kai sai ya jawo cikin wa'annan na wani wanda ya kuma kai da biyu kuma shi ya kawo ya kamata. Wannan shi ya tashi a cikin yaro ba.
A ba shine jawabin da muka da zuwa? Kamar shine jawabin da muka da zuwa. Shine ai amsa da muka bayar. An jawo ka kai kana dan gari, kai kuma ba mai ƙasar ba, sai muka kawo kauli guda uku.
Kauli uku kamala.
Eh?
Kauli uku kamala.
Eh.
Shi ce ta kai shi mutum zai ɗauka uku dole cikin wa'ancan guda biyu mutum zai ɗauki wa suna aiki a yawa ne su.
So kaga a nan wajen su ba su rajjaha wani kauli ba. Ka san malamai suka yi magana sai ce rajihi kaza ne, to nan bai kawo rajihi ba. Amma dai abin da suka kawo sai suka ce amma na ƙarshen sai ce ya cika. Haka ya faɗa ai. Haka ya faɗa ya ce a cika. Shine kauli ta uku ko ga nan. Wakila yatimmuna kulluhum salata muqim wa bihi qala Shafi wal Auza'i wal Lays. Shikenan sai ya wuce da jawabin. To Shafi da Auza'i da Lays sai ga duwa malamai nawa ne suka rajjaha. Nan na biyun kuma malaman da suka tafi akan wannan daga Abu Hanifa sai almajiransa sai Imam Sauri. Bangare biyu kenan ko. Na farkon kuma Maliku ne ma kadai. Shine kaulin Malik. Da haka a nan sai ka duba maslaha kawai, wani maslaha ce dace, cikawan ko kuma irin wancan din za a yi, wacce tafi wahala, wacce tafi sauƙi. Kawai sai ka ɗauki wanda tafi sauƙi, duk wanda kai ba matsala insha Allah. Na'am.
Ya halatta don mutum yana matafiyi, ka je wani gari kawai idan ka aje azumi ka ci abinci a yi
Kana cikin tafiya?
Kai matafiyi ne.
Eh.
Ka aje azumi.
Eh.
Misali ka je wasu Enugu haka.
Eh.
Ai ka ga ya halatta ka tashi ka aje azumi.
Eh, haka.
Da ka je da ka daga Enugu ke wajen arewa, ka kama Kano ko Kaduna.
Eh.
Musulmi da yawa.
Eh.
Kawai idan kana ganin ka aje sun kai da wurin ba abinci ga kai da su ba ta.
A'a, bai halarta ka fito waje ka ci abinci ba. Saboda ka aje azumi kawai sai ka fito waje ka zo ka kama cin abinci, kai fa ga wanda Allah ya sauƙi. Saboda ana kiyaye alfarman wa shi watan. Kuma ko ba komai dai kai ka san zaka sha bala'i wajen mutane. Wani in ya fahimce ka, wani ba zai fahimce ka ba. Wani yana kallon ka daga nesa sai ce, wani ma daga nesa sai yi bidiyo. Ya ce ga wani can yana ta lafkan abinci da ranan Allah. Shi bai san me dalili ba, wataƙila baka da lafiya ne kake cin abincin. To kaga maganin irin wannan matsalan ta mummunan zato ko wani abu, to sai ka buya, ba wanda ya gane baka azumi. Ka ci abincinka, bai halatta ka fito fili ka kawo mutane rikici ba. Tunda ka san mutane ƙaramin ƙwaƙwalwa ne da su. Wani ba fahimta ne da shi ba. Wani zai iya zuwa ya tambaye ka, wani ba zai tambaye ka ba. Wani hukunci kawai zai maka daga nesa. To kaga kuma masu hukuncin sun fi yawa. Eh, wani kaga kawai hukunci zai maka ya ce wannan kam daga kamar ma ya yarda ne ba fa ya ba musulunci ne ba mu sani ba. Duk ana iyawa. Amma ka kiyaye wannan sai ka samu kwanciyar hankali ba tare da kowa an tada hankalin kowa. Ka san akwai mutane yan neman magana. Tunda kai Allah ya baka dama ka aje azumi, me na fitowa bainan jama'a? Wani ma daga dara yake yi. Wani ma ka san ba matafiya ba ne, a'a, shi ranar da kuka ɗauki azumi shi ba ranar zai ɗauka ba. Saboda su ba su gani da idansu ba. To daga dara suke fitowa gaban mai shayi a sauya masa kwai da indomi. To Allah ma ya sa kwan da indomin ta yi tsada, mutum ya ci uban shi. Tunda yanzu zaka ci kwai da indomi ai sai ka kashe 1000. Ko ba haka ba?
To bari muka ta gadara yanzu. Gadara suke a zuwa sha shayi a gaban mutane, ana sha, ana ta hira. Duk wanda ya ganku ya san kanku ba da yake addinin ma kun raba shi. Duk wanda ba musulmi ba sai ya ganka ba ana azumi, to kai kuma me? Inda kai baka ɗauka a ranar ba dan alfarman wannan watan ka koma gefe. In ma za ka ci ka je ka ta ce ba wanda ya ganka. Allah ya kiyaye. Wa alaikum salam.
Allah kan magana ƙasar.
Na'am.
Wannan matafi ne shi kaɗai za a ce ya shigo masallaci already an riga an tada sallah. Kuma yana gaba zai ja gefe ya ƙasar shi sai ya bi sallah, amma sai ya yi zama raka'a biyu kawai sai ya zama. Shi kuma limamin ya complete sallar shi da aka yi sallama shi ma sai
Shi kuma ya zauna yana jira liman?
Eh, yana jira. Kawo wani
Da ya yi biyu da liman sai ya jira liman ne su gaba su biyo shi.
yawa ya Ana sallama ma sai ya sallama da su. Ya wata da sallah.
Na taba ganin wani yayi haka. Na taba ganin wani yayi haka. Ya ce mai, na ce me dalilinsa? Ya ce wa shi yana da dalili. Na ce me dalilin bai kawo ba. Ya ce kaga addini ai ba ra'ayi ba ne. To kai ka zo masallaci ka zo ka bi liman kuma ka zauna ka jira shi ya zo ya same ka? To in ma misali ma ya halatta maka kai haka, ai afdal ma sai ka tashi ka bi shi dan a ciko da kai gaba ɗaya ka ƙara samun lada. Ko ba haka ba? To hakan gaskiya bai halatta ba. Ai mun gaya muku babin da misali malamai suka yi saɓani a kai, ya halatta ko bai halatta ba, ko wani abu makamancin wannan. Ba za ka zo a fara sallah da kai ba a yi raka a biyo ka ce za ka zauna kai ƙasar. Wancan ma ƙaulin da muka kawo mun zo mun kawo shi ne kan cewa ka zo ka samu sun yi raka'a biyu, ko kuma a'a ka zo ka samu menene yake cewa ne sun yi raka'a uku, kaga kai nawa zaka ciko? Sai malamai suka ce zaka iya ciko ɗaya ya zama kasarun ka kawai. Sun yi raka'a uku ka samu raka'a ɗaya, to madadin ka ciko raka'a uku ya zama huɗu, to kawai sai suka ce ka ciko ɗaya ya zama kawai kasarun ka tunda kai matafiyi ne. To sai dai irin wannan misali. To kaga in mutum kuma ya samu akalla abin da bai kai raka'a ba, to kaga a nan wasu ma suke cewa zai iya yin ƙasar don sai ka kama akalla raka'an shine ake cewa ka samu sallah, misali ka samu rukuni. To wasu abubuwan dole kaga ta mai ahali ya ce wa yas'alul ulama wa yaqtadi, ya riƙa tambaya malamai, kar a riƙa yin abubuwa da ka. Dan haka za ka ga mutane ga sanan dai abubuwa kai azuba ake, addinin ba mu fahimta ba, su kuma masu karantar da addinin an kama wata rikici na daban. Haka ba sai ta bacewa ba. Wassalam.
Magana mutum sai azumi, aji azumi. Shin a lokacin mutum ke kan tafiya ne zai ajiye ko kuma ya je garin a misalin ko kai wani gari zai ɗauka ko na abu ko ya ci gaba da ajiye azumin sa har sai ya gama ya dawo gurin sa?
Wai wato ka hada shi da ƙasar kenan. Shi ai ƙasar da bai shi azumi da bai. Shi azumi a halin da ka hau mota zuwa sauka ne ake magana. Ma'ana yau kana tunanin za ka yi tafiya, to dama ba za ka tashi da azumin ba. Za ka yi tafiya, to dama batun maganan azumin ba, ka ni ɗau niyyar tafiya, kuma ni tafiya tana da nisa, kuma ka yi niyyar kawai za ka aje azumi, to dama ranan ba maganan sahur, maganan karyawan safe ne. Ka karya, ka ci abinci, ka yi tafiyanka, ka ci gaba da sha'anoninka har zuwa ƙarshen wannan rana. Ka isa gari gobe ka ɗora da azuminka.